Littafi Su Ne Sanadi, kashi na 1 da 3, wato 13. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 12. Gani a cikin littafi na 13, wadda Maman Ahmad Deedat Kaduna ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wato Sa'adatu Mrs. Nuhu Usman Sale, wadda Zuwaira ta rubuto. Ni kuwa da kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi. To shi kenan, mu je zuwa cikin labarin don jin yadda za ta kasance. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a littafi da ya gabata ba, wato kashi na 12. To cikin na 13n za mu wuce kai tsaye. To mu je zuwa ci gaba da labarin namu domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Su Ne Sanadi. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba ko? Babu buƙatan waiwaye. Haka dai ya zagwalgwala ta har ya samu nutsuwa, kuma dan mugunta ya sakar mata wannan ƙazantan cikin bakinta. Amai bebi ta kwana tana yi, shi kuma a jikin shi. Ɗakin shi ya koma ya baccin shi har da minshari, har ma da mafarkin an musu aure da bebi. Ismail kuma a ɓangaren shi, bayan ya gama waya da Aslam, ya ɗauki motar shi nan take nufi gidan daɗin shi. Dadin London ya yi mamakin ganin shi domin ya san ba su daɗe da rabuwa ba, ya jima da barin gida ba. Ismail, da fatan babu matsala domin baka daɗe da barin gidan nan ba. Dadin London ne ya faɗi haka yana ninke jaridan da ke hannunsa. Ismail ya samu wuri ya zauna sannan ya ce, "Daddy, wani abu ne maido da ni." Kallon shi daddy ya yi, "To what is the problem?" "Daddy, ɗazu na kira Aslam yake bani wani labari mara daɗin ji." Daddy ya mai da hankalin shi kan Ismail. "Wani irin labari kenan?" Gyara zama Ismail ya sannan ya ce, "Ɗazu Aslam yake gaya mini yana son baby, amma ta ce ba ta son shi, wani take so. Wallahi daddy, kar ka zo ka ji muryar Aslam. Gwanin ban tausayi, ce min yayi ciwon zuciya yana damun shi yanzu." "A'a, amma Ayuba bai san dai yana son baby ba ko?" Na tambaye shi, tambayan da na yi wa Aslam kenan, amma ya ce daɗin shi ya sani domin har roƙon baby ya yi akan ta aure Aslam, amma ta ce ba ta son shi don rashin kunya ta ƙi. Wannan wani irin rubbish ɗin banza ne. Maganar ka gaskiya ce kuwa, na san Ayuba ba shi da baya ɗaukar wasa, baya ɗaukar raini ko kaɗan. Wallahi daddy, gaskiya nake faɗa maka, ni a yanzu tunani na ma halin da Aslam yake ciki kaman na sa shi ya dawo nan ne doctor duba shi kar ya samu matsala. Ka ji min maganar Ismail. Daɗin London ne yake kallon shi yana abin na bashi mamaki sosai, domin shi har yanzu bai yarda da maganganun Ismail ba, ya san halin Ayuba sosai. To ya abin kenan? Ta yaya ne daɗin Aslam zai yi haka? Amma har yanzu bai yarda da cewa Ayuba zai nemi zaɓin Aisha kafin aurar da ita ga wadda yake so ba. I'm telling you the truth that. Shiru suka yi na tsawon lokaci. Ismail ya ci gaba da cewa, "Daddy, yanzu me abin yi? Ni ba na ganin hakan ɗin, ni ban ganin ya kamata a bar baby da zaɓinta ta yi abin da ta ga dama. Don't worry, I will know what to do. Zan kira shi Ayuban na ji abin da ke faruwa. Bari ma zan in na je conference ɗin nan da za mu yi a Lagos sai na ƙarisa Kano kawai." "To daddy, Allah ya kai mu." Sannan Ismail suka yi sallama ya wuce. Kafin wayewan gari fuskan baby ya faɗa saboda aman da ta kwana tana yi. Har Allah Allah take yi gari ya waye. Lokacin breakfast ya yi. Misalin ƙarfe 9 ta sauko breakfast. A lokacin daddy da mommy tare da Sultan suna zaune, su ita kaɗai suke jira. Aslam kuwa da misalin 9 shi ma ya shirya a cikin kayan shi inda ya tafi dining domin ya ji abin da baby za ta ce. Baby na isowa shi ma yana isowa. Da gudu Sultan ya tafi yana mishi oyoyo. Ita ma mommy farin ciki ta yi domin rabon Aslam da ya fito breakfast har ta manta. Baby ta zauna tana bata kalle shi ba, shi ma zama ya yi a kujeran da ke kallon baby. Dukan su gaisawa kawai suka yi, suka gaida iyayensu. A lokacin mommy ta lura da yadda fuskan baby ya faɗa. "Habibati, me ya same ki?" Mommy ta tambaye ta. Shi ma Aslam ɗin mai da hankalin shi kanta yayi domin jin abin da za ta ce. "Babu komai mommy." "Ta ya zaki ce babu komai alhali ga fuskan ki nan ya faɗa, idanun ki sun yi ja?" Daddy ya tambaye ta cikin ɓacin rai, ba alamun wasa a muryar shi. Baby sun koyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Daddy, tun jiya ne amai ke damuna da daddare." "Subhanallah, to shine da za aka tambaye ki zaki ce babu komai. A yanzu ai da sauƙi." "I'm sorry daddy, yanzu na ji sauƙi." Shiru suka yi tare da zuba abinci suka fara ci. Aslam ya bi ta da ido. Bayan gama cin abinci ne ta zauna inda ta kalle su, suka yi four eyes da Aslam. Ya kashe mata ido ɗaya, da sauri ta ɗauke kanta tare da murguɗa mishi baki.
Momi dai kallon Baby take tare da cewar, "Momi, ina neman wata alfarma ne a wajenki, don Allah Momi." Serious kallo Momi ta yi mata ta ce, "Anything for you, baby." Sannan ta ci gaba da cewar, "Momi, ina so." Sai shiru ta yi, ta kalli Aslam da ta watsa mishi wani dirty look ɗin nan. Shi ɗin ma jiran abin da za ta ce kawai yake yi. Baby ta ci gaba da cewa, "Momi, ina so Hajiya Ummi ta dawo ɗaki na ta riƙa kwana ne." Baƙin ciki kamar zai kashe Aslam. "Wannan ba komai ba ne. In kin gama breakfast ki je ki gaya mata ta koma can ɗin." Murmushi kawai ta yi tana kallon Aslam. Gidan sama ya haɗe da na ƙasa. Wani mugun kallo, kallon mai nufin za mu haɗu ai zan kama ki yayi mata. Ita kuma taɓe baki ta yi tare da kallon da ta yi masa mai nunin ba za ka kama ni ba. A fusace ya miƙe, ko abincin shi ma bai ci ba, ya tafi ɗakin shi. Wato ni Baby za ta rena wayo ko ni Aslam za ta maida sa'anta. Kwafa ya kawai ya kwanta. Bai daɗe da kwanciya ba wayan shi ta fara ringing. Yana dubawa ya ga Ismail ne. Da sauri ya ɗaga. "Yaya?" Ya yi magana ƙasa ƙasa, muryar shi ta marasa lafiya take fita. "Little brother, ya aka yi ne? Ya na ji muryar ka wani irin yanayi?" Ismail ya tambaye shi cikin zakuwa. Nan kuwa Aslam ya fashe mai da kuka tare da cewar, "Ya wallahi mutuwa zan yi. Baby za ta yi sanadiyar mutuwata." "Kai, ka bar wannan zancen, stop saying that." Ismail ne ya katse shi, sannan ya ci gaba da cewar, "Na yi wa Daddy magana kuma ya ce za mu zo Najeriya. Ina tunani ni ma zan biyo shi." Wani daɗi ne ya ji, at the same time kuma yana tsoron kada daddyn shi ya ba wa daddyn London labarin abin da ya sa Baby ta tsane shi, domin wallahi ya san tabbas in daddyn London ya ji labari zai iya sa ma bodyguard su ɓaɓɓalla shi. Cikin ƙarfin hali da dakiya ya ce, "Yaushe za ku zo?" "Ban sani ba tukunna, but I will let you know." "Okay, thank you." "Babu komai, sweet brother." A haka dai suka ɗan taɓa hira kafin su yi sallama. Kwanciya yayi yana tunanin abin da ya faru tsakanin shi da Baby jiya. "Baby, I know na ɓata miki rai, na cutar da ke. I'm really really mad over. Ba na iya controlling ɗin kaina ne in kina kusa da ni." Hawaye ne suka zubo mishi. "I don't deserve someone like me." Wayo Allah, "You don't deserve someone like me, baby. Kin fi cancanta da ni. Babu wanda ya fi ni cancanta a gare ki." Kuka ne ya ci gaba da yi shi kaɗai yana surutu kamar mara hankali. Da sauri ya goge hawayen shi tare da cewar, "Baby, ke tawa ce. Baby, ni ne kaɗai na cancance ki, ni ne na dace da ke, na san ki ciki da waje, so nobody deserve you kamar ni." A ranar bayan ya dawo daga masallaci, kamar minti 10 motar Sadiq ya shigo gidan. Yana kallon shi ta window har ya shige ciki, kamar zai haɗe zuciya ya mutu haka yake ji dan bakin ciki. Mintuna kaɗan suka fito da Baby. Ya fara jin zuciyar shi na bugu da ƙarfi kamar za ta buɗe ƙirjin shi ta fito. Hannu ya fara bugawa da bango kamar zai fasa bango, amma still zuciyar shi bata bar bugawa ba. Aiko kamar an hankaɗo shi ya fito ƙofar falo, ya fito a fusace ya nufo su. Ai da sauri ta miƙe ta koma bayan Sadiq. Aslam ko kallon Baby bai yi ba, ya nufi Sadiq gadan-gadan kamar an aiko shi. Sadiq da yana tsaye ya ɗago kanshi domin su yi ido huɗu da shi. Yana zuwa gaban Sadiq ya shaƙo gaban rigan shi tare da cewar, "Wai kai uban wa ya kawo ka gidan nan ne?" Baby na ganin haka ta yi sauri ta yi falo da gudu tana kuka lokacin da take kiran Mommy da Daddy. Wani irin murmushin ban haushi Sadiq ya yi tare da cewar, "Sake mini riga, Aslam." Yana faɗan haka ƙara shaƙe mishi wayar riga ya, "Ba zan sake ka ba. Sau nawa nake gaya maka ka rabu da Baby?" Dariya Sadiq ya yi duk da yana jin zafin inda wuyar rigan da Aslam ya shaƙe mishi da shi. "Aslam, you don't want to see the best in me. Ka bar ganin ina ɗaga maka ƙafa. Darajar Baby kake ci. Ka sake mini riga, ka riga ka zamo loser a rayuwa." Bai ƙarisa magana ba Aslam ya kai mishi wani naushi. Sadiq wai ya kai mishi wani naushi haɗi da mari. Nan fa faɗa ya kaure tsakaninsu. Naushi kawai suke kai wa junansu, yayin da shi ma Aslam bai raga mishi ba. Haka suka ci gaba da dukan junansu. Mai gadi ne suka taho domin su raba faɗan, amma fa abin ya ƙi rabuwa. Nan fa abin yayi yawa. Ƙaran buɗe ƙofar falo ne da aka yi, nan fa suka fito da gudu. Daddy ya taho, Momi na biye da shi. Baby kuwa tamkar ranta zai fita take kuka. Da ƙarfi Daddy ya riƙe Aslam ya mai da shi gefe, amma ina ƙoƙarin komawa wurin yake abinka da masu zuciya. Da sauri Momi ta ƙarisa wurin ta ɗauke shi da wani mari mai zafi kamar ba shi ta mara ba, tare da cewa, "Ni kake kira da loser?
Ka san abin da ke tsakanina da Baby? To bara ka ji. Ya isa. Da sauri Daddy ya ɗauke shi da wani mari karo na biyu, ya ja kwalar rigar shi suka bar wurin. Wani mugun kallo Aslam ya yi wa Baby da suka zo wucewa ta wajenta. Da sauri ta yi bayan Sadiq gefen shi yayin da bakin shi ke fidda jini. Sadiq kuwa kallon shi yayi da kallon ta da idanun shi da suka koma ja tare da ce mata, "I'm going, zan kira ki ai, zan kama ki." Bai jira amsar ta ba ya bar wajen. Ita ma Baby banda kuka ba abin da take. Momi kuwa bayan Aslam ta bi ɓangaren falon Aslam kawai suka shige tare da wurga shi ƙasan ɗakin ɗin. Daddy ya tsaya na kallon shi, "Me kai kenan?" Haɗa kai yayi da gwiwa tare da wani irin kukan da ya zo mishi, "Wato baka jin magana ko? Saboda ka rena ni shine zaka zo har nan ka tayar min da faɗa cikin gidana. Ba za ka tayar min da fitina ba. Ka shiga hankalinka, in ba haka ba za ka bar gidan nan, na gaya ma." A fusace yayi magana. Aslam ma cikin kuka yake magana tare da cewar, "Ni da zaka kore daga gidan ma zai fiye min sauƙi da na zauna a wannan gidan. Wallahi Daddy, ka kore ni zai fiye min sauƙi da zamana a nan. In yi so ku aurar da Baby bana nan, ku aurar da ita ga wani ba ni ba." "Kai min shiru, shashashan banza." Momi ne ta yi masa wannan tsawa tare da cewar, "Ka kyauta. Idan na kore ka na maka gata ko? To ba zan kore kan ba, kana nan a gidan, a gaban ka zan aurar da ita ga wadda nake so kuma wanda take so. In ya so ka haɗi zuciya ka mutu, wannan ya zamo punishment a gare ka." Ci gaba ya da kukan shi. Momi ta ce, "Ban yadda ka sake shiga harkan Baby da Sadiq ba." Dago kan shi yayi, "Wallahi Momi, sai dai in za ku kashe ni. Muddin Sadiq ya shigo gidan nan kuwa, to wallahi sai ni, sai dai ko ni ko shi, sai dai a yi duk wanda za a yi." A fusace ta ce, "Haka kace ko? To daga yau ka sake shiga harkanta da Sadiq ka gani." "Wallahi Momi, ba zan daina ba, ba abin da zai sa na daina." "To idan har ni ce uwarka kuma, muddin ka shiga, Allah ya isa ban yafe maka ba. Abin arziki ne haka?" Tana isa nan ta fice da zancenta. Daddy kallonsa kawai yake cike da ɓacin rai ba tare da ya ce masa komai ba. Shi ma ya fice ya bar shi. Kuka yake tamkar wani ƙaramin yaro saboda furucin da momin ta yi masa. Ya san irin tanadin da ya wa Sadiq. Momi na fita kuwa in ta ga Baby a zaune a harabar gidan tana kuka, a tsorace take, zuciyanta cike da fargaban abin da zai faru in ta tuno da irin kallon da ya mata. Momi wurinta ta ƙarisa ta miƙar da ita tare da cewar, "Ki bar kuka, kin ji?" Cikin kuka ta ce, "Momi, tsoro nake ji." Girgiza mata kai kawai ta yi, "Ki bar tsoro, babu abin da zai faru sai alkhairi." Cikin kuka ta ce, "Momi, zai bi ni ba." Bisa mamaki a kan fuskan Momi, "Me kike nufi?" "Zai bi ni ya zalunce ni wallahi." "Dama yana bin ki ne?" Cikin kuka ta gyaɗa wa Momi kai. "Wani abin ya miki?" Momi ta sake tambayanta. Bata ce komai ba sai kuka da take. A fusace ta ce, "Subhanallah, shine wato baki gaya mini ba." A fusace ta juya ta hanyar ɓangaren ɗin ɗakin Aslam. Ƙarisawa wurin Baby ta riƙo hannunta suka shige wurin. Aslam har lokacin bai bar kukan da yake ba, miƙewa kawai ya yi domin jin an buɗe ƙofarsa. Ta shigo a fusace, sai da ta mishi ƙwararan mari har uku sannan ta fara da cewa, "Ashe dama tarbiyyan da ka ɗauko kenan. Duk abin kunyan da kai mana bai ishe ka ba, shine har sai ka ƙara biyo ta ko?" "Momi, me kuma na aikata a yanzu?" Magana yake tare da kallonta. "Uban me ma baka aikata ba? Saboda rashin tsoron Allah wato baka daina shiga ɗakin Baby ba." Shiru yana kuka tare da ƙarfin halin cewa, "Momi kenan." "Ka yi min shiru, ba da haƙurinka ba shi da amfanin da zai yi. Ban san haka ka zamo ba, amma na yi nadaman hakan, na kuma gaya maka magana na na ƙarshe." "Momi, ki yi haƙuri, ba da son raina hakan ya faru ba, kuma ba za a ƙara ba." "Ka yi min shiru, sakaran banza kawai. Wallahi iliminka bai amfane ka da komai ba. Kuma ka kalle ni da kyau ka gani, daga yau kar ka ƙara shigo min ko falo na, kar ka kuskura ka shigo falon gidana. In har ka shigo cikin falon gidan nan ba tare da sani na ba, wallahi kalmar da na faɗa maka ta Allah ya isa ban yafe ba yana nan. Sai an yi auren Baby za ka shigo. Nan ya kwanta tare da riƙe kafan Momi tare da cewar, "Ki yi haƙuri Momi, I'm sorry, please forgive me, ba zan ƙara ba." Take ta buge hannun shi ta fice tare da cewar, "Dan ubanka ka ji da abin da ke damunka."
Kuma ka ji abin da na gaya maka. Banza ta yi da shi. Momi, ki haƙuri ki fahimce ni, wallahi ban mata komai ba, na rantse da wanda. Ture shi ta yi ta fice, wadda ya sa sai da ya faɗi ta fice daga falon ɗin nan. Ya kasance a wurin yana kukan shi. Tun daga wannan ranan ya shiga wani irin matsanancin damuwa, mawuyacin hali mai wuyar fassara. Yanzu kusan kwana 10 da yin hakan kuwa, Aslam ya rame gaba ɗaya, ya yi baƙi kamar ba shi ba. Ya fi shiga halin wahala ma, saboda kwata-kwata momi da take rarrashin shi ma ta juya mishi baya. Tun a ranar sai dai a jera mishi abincin shi akan ko wurin ɗin a falon da yake ciki a ɓangaren shi za a kawo mishi. Haka inda aka ajiye shi za a ɗauka, baya cin abincin. Babu wanda ya damu da hakan, balle ma a rarrashe shi ya ci abinci. Tun ranar bai ƙara sa momi ko bebi a ido ba, kuma cikin kwanaki 10 da yannan yana ƙirga su sau nawa ya ci abinci. Baby a yanzu ba ta da matsalan komai sai gyara da ake ta mata. Gashi yanzu koyaushe tana nan, cin abinci kala-kala take, takan ci ya fi kala 10. Ta iya abinci yanzu ya fi kala 10, tana riƙewa da komai da komai da duk abin da aka koya mata. Ita take haɗa musu breakfast da komai, yanzu ta iya. Tun a ranar Sadiq bai ƙara zuwa gidan ba, don iyayen shi sun hana shi zuwa. Yanzu sai dai kawai suna video call da shi da bebin shi da kuma social media communication da suke yi. Momi tana missing ɗin ɗanta, amma ba za ta iya zuwa gare shi ba domin sai ta koyar da shi lesson tukun. Yau da yana kwance da misalin ƙarfe 5, wani ciwon zuciya ne ya kamo shi mai zafi tamkar zai mutu. Ƙoƙarin miƙewa ke daga wurin ya kasa. Gani bibbiyu bibbiyu yake zuwa uku uku, duk yadda ya so ya tashi ya kasa. Da ƙyar ya ɗauki wayan shi ya kira namban momi, sai da ya ta kiranta ta ki ɗauka. Ƙara kira yayi amma no response. Da ƙyar ya ta kiran namban daɗi, shi ma bai ɗauka ba. Wayan shi ne ta subuce daga hannun shi ta faɗi, idanun shi suka fara rufuwa. Duk yanda ya so abin ya kasa, ya gagara. Da ƙyar ya ɗauki hannun shi ya ɗora kan ƙirjin shi tare da dana sanin da yake ji na azaban da yake ji a ƙirjin shi. A ɓangaren momi, tana zaune dai, Sultan na zaune kusa da ita yana abin da yake, yana wasan shi. Dadi ne ya fito daga toilet. Momi kallon shi kawai ta yi. An kira wayan kafa, ta faɗa mishi ne domin ita bata ɗauke nashi wayan ba. Ok kawai ya ce, ya ɗauki wayan yana dubawa ya ga Aslam ne. Ko me ya faru? Ya dialing na namban shi bai ɗaga ba. Ƙara kiran shi nan ma bai ɗauka ba. Kallon momi kawai yayi. Aslam ne fa ya kira ni har miss call da yawa hakan nan baki ɗauka ba. Dama momi kallon daɗi take tun da ya fara kiran, domin kuwa abin da zai ce take jira ta ji. Dadi na cewa na kira shi baya ɗauka, gabanta na faɗuwa. To ka dubo shi man kaga ko lafiya. Ta yi magana ne kawai domin ba ta buƙatar hakan. Bai ce komai ba, ya fita hannun shi riƙe da waya. Sallama ya yi a falon amma shiru, bai amsa ba. Ya sake sallama, kiran shi nan ma bai amsa ba. Ya shiga falo yana kalle kalle bai gan shi ba. Aslam da yana jin daɗi amma ba zai iya amsa mishi ba. Hannun shi kawai yake dafe a ƙirjin shi. Ya juya da niyyar zai fita. A tunanin shi ko Aslam ɗin ma ya fita. Har ya kai bakin ƙofa ya hango motar shi tana nan a inda take, bai fita da ita ba. Komawa falon yayi, ya fara jin kamar nishin mutum. Da sauri ya saurara domin jin daga inda nishin ke fitowa. Ɗakin bacci har uku ne a wurin, ya rasa ta inda yake. Ya taka ya zo na kusa da na tsakiyan, nan ne ya ji nishin na fita da ƙarfi. Da sauri ya ƙarisa wurin. Aslam na kwance idanun shi a rufe, hannun shi dafe da ƙirjin shi, idanun shi na rufe amma hawaye ba su daina zuba ba. Aslam, kiran shi daɗi ke yi, ya ƙarisa wurin shi, babu damar amsawa. Me ke damunka? Ya ɗago shi tare da jijjiga shi. Kana jin muryan daɗi ka san yana cikin tension. Aslam bai iya magana ba. Da ƙyar ya ɗaga hannun shi yana nuna mishi ƙirjin shi. Da sauri ya ɗauki wayan shi ya kira doctor ya sanar da shi abin da ke faruwa. Bayan kashe waya ya kira momi ya sanar da ita. Shi ɗin ma dafa ƙirjin Aslam ɗin yayi, inda ya ji bugun zuciyar shi na fita. Haka ne ya tayar mishi da hankali, ya san ma'anar hakan. Da ƙyar Aslam ya buɗe baki tare da cewar, "Daɗi, ku yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, ku yafe min duk abin da na yi muku." Yana magana kuwa yana dafe da ƙirjin shi. Shi ma daɗi yana dafe da hannun Aslam ne inda yake kan ƙirjin shi ɗin. Momi na gama waya da daɗi, da sauri ta ɗauko ɗan kwalinta ta yi waje. Sultan kuma sake kayan wasan shi ya bi bayan momi. Gudu gudu, sauri sauri ta iso falon, suna cin karo da Baby da take fitowa daga kicin. "Momi, lafiya? Ina zaki?" Baby ce ta jero mata tambayoyi. "Aslam ba shi da lafiya," momi ta amsa mata.
Tana nufan hanyar fita. Baby taɓe baki ta yi ko a jikinta, ta koma kicin abinta. Momi direct bedroom ɗin Aslam ta nufa, ta hango yadda ya koma. Fashewa da kuka ta yi, zuciyanta cike da tausayin shi. Gaban gadon shi ta zauna tana kuka. Sultan ma ganin Momi na kuka ne ya sa shi kuka. Aslam na jin kukan Momi amma ya kasa ko da motsi da yatsun shi. Buɗe idon shi yake so yayi, ya kasa. Muryar shi ma da ƙyar ke fita ƙasa ƙasa, sai, "Momi, ki haƙuri kiya." Bai samu daman ƙarisa maganar ba, Daddy ya katse shi. Kukan Momi ƙaruwa ya da ta ji yadda Aslam ke magana. Cikin kuka Momi ta ce, "Kai haƙuri, me ke damun haka?" Ƙirjin shi yake nuna mata. Ƙarfe 6:30 doctor ya iso gidan. Bayan dube-duben da ya fahimci cewa Aslam na fama da ulcer, hawan jini da kuma ciwon zuciya. Hankalin Momi da Daddy ya tashi. Akwai ulcer, akwai hawan jini da ciwon zuciya mai muni. Lallai kam. Kuka Momi take, tabbas Aslam zai iya mutuwa. Doctor ya rubuta magunguna da allurai. Daddy da kanshi ya tafi ya siyo magunguna. A hanya ne wayan shi ya fara ringing. Yana duba ya ga namban Najeriya ne kuma na Daddyn London ne. Surprise ɗin da ya masa akan fuskan shi. Ya yi picking tare da yin sallama. Amsawa kawai ya yi, sannan ya ce mishi, "Kana ina ne? Kana Najeriya ba?" "Eh, ina nan a Lagos tun shekaran jiya. Gobe zan shigo Kano." "Shine sai a yanzu zaka gaya mini, yaya?" Kar ka yi tunanin hakan ɗin. Abubuwa ne suka yi mini yawa. Me yake damun ka? Na ji muryanka ya yi ƙasa. Shiru ya yi sai da ya ɗan yi dogon tunani. Daddyn London ya sake tambayar shi, sannan ya sanar da shi halin da Aslam yake ciki, ba lafiya. Ya gaya mishi abin da doctor ya faɗa. Hankalin shi a tashe. Ismail da ke kusa da daddyn shi ya tashi, yana jin abin da suke faɗa, ya fara kiran namban Aslam. Ringing take amma ba ɗagawa. Bayan Daddy ya dawo ne aka sa wa Aslam ƙare ruwa da allurai a ciki. Kafin doctor tafi sai da ya jaddada musu su ba wa Aslam kulawan da ya kamata, in ba haka ba fa zai iya haɗuwa da heartbeat. Baby na zaune kan dining ita kaɗai har ƙarfe 9, babu Daddy, babu Mommy, babu alamansu. Jikinta ya sanyi, ta miƙe waje ta ɓangaren Aslam. A falo ta tsaya tana sallama. Mommy ta amsa mata daga can. Bata shige ciki ba sai da Mommy ta ce ta shigo tukunna. A hankali ta shigo, gabanta na mugun faɗuwa ganin halin da Aslam yake ciki a kwance. Ƙare ruwan da aka yi mishi duk ya canza ga baki ɗaya. Bata ankara ba ta ji hawaye yana zubo mata. Bata san ma hawayen na zuba daga idonta ba, kallon shi kawai take. Duk a duniya ba ta da wadda ta tsana da kamar shi, amma dai ta ji tausayin shi ya kama ta ba kaɗan ba. Aslam bacci yake yi ba mai daɗi ba, sai juyi yake yi. Daddy na riƙe da hannun shi da aka sa mishi ruwa. Momi kuka take har lokacin. Dan matsawa kusa da shi ta yi, "Sweetheart." Shiru, bai amsa ba, sai juyi juye da yake yi, juyi kan shi da yake yi. Momi ta ƙara kiran shi, nan ma dai bai amsa mata ba. Da ƙyar ya samu ya buɗe idon shi. "Na haɗa maka tea ka sha ne?" ta tambaye shi. Girgiza kai, ba zan iya ba. Nan kuwa Baby ta fashe da kuka sosai jin yadda yake magana. Ƙarisawa kusa da shi ta yi tana kuka, "Ya Aslam, ka yi haƙuri." Yana jin muryar ta ya ƙarfin halin buɗe idon shi, amma baya gani sosai, hakan ya sa ya maida idon shi ya rufe. "Momi, bana gani, bana gani, Momi." Kuka ta fashe da shi ita ma. "Momi, bari in je in dafa mishi ruwan tea ɗin da kayan yaji ko zai iya sha." Babu musu ta barta ta tafi. Bayan minti 20 ta kawo flask da kofi, haɗa mishi tea aka yi. Baby ta yi ta miƙa wa Momi. Daddy ne ya tallafo shi ya zaunar da shi. Momi tana bashi tea ɗin, a hankali yake amsa har ya sha rabi, ya ce ya ƙoshi, da kanshi ya koma kwanta. Baby ta matsa kusa da shi ta ce, "Sannu, yaya." Buɗe idon shi a hankali yana kallon ta dishi dishi. Ta yi mishi kyau sosai. Rufe idon shi ya tare da juya mata baya. Ƙarfe 11 Daddy ya ƙariso, suka je ya raka su su je su kwanta. Daddy a wurin shi zai kwana. Bayan drip ɗin ya ƙare, Daddy ya cire mishi don doctor ya nuna mishi yadda duk zai yi abubuwa in ruwa ya ƙare. Aslam yana nan idanun shi biyu ya kalli Daddy. Ya kira Daddy cikin muryar marasa lafiya. Daddy ya kalle shi, "Ina jin ka, my son. Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min, ka yi min rai. Ka bari in bar ƙasan nan kafin a yi auren Baby." Shiru yana kallon Aslam. Aslam ya ci gaba da cewar, "Daddy, ka taimaka min, Daddy. In har aka yi bikin Baby ina nan a gidan nan, to na san da ƙyar zan iya kwana da raina." Shiru yana tunanin maganar Aslam. Ya ji dama dama tilastawa Baby auren Aslam kawai zai, amma yanzu ya makara. "Don't worry, Daddy.
Kai haƙuri ka bar ni in tafi, Daddyn London zai zo Kano gobe, in ya so sai ku tafi tare. Cikin ran Aslam cewa ya duk uban azaban da nake ciki bai isa a ce a aura mini baby ba, amma wai ba za a iya ba, sai dai kawai a ce mini ba wani abu, ba wani abu, an fi son baby a kaina. Bai ƙara cewa komai ba sai tunanin yadda za ta kasance in Daddyn London ya zo, sannan ya buƙaci sanin yadda za a yi. Addu'a yake Allah ya sa tare da yayan shi suka zo. Komawa ya kwanta bayan Daddy ya bashi magungunan da doctor ya ce a bashi. Washe gari da safe baby ta shiga kicin ta haɗa masa abin da ya kamata wadda ya ji kayan haɗi. Bayan ta gama ne ta kasa kai mishi, sai da Momi ta ɗauko ta ce mata, "Momi, ga fa abinci a kai wa yaya." Daɗi Momi ta ji har ta kiranta, duk da tana tunani hakan ba zai canza wani abu ba. "Thank you, Habibati," Momi ne ta ce mata, sannan ta sa ɗaya daga cikin masu aiki suka kai mishi. Har ta kai bakin ƙofa ta jiyo ta kalli baby. "Kin je kin duba yayan naki yadda ya kwana ne?" Momi ta tambaye ta. A hankali ta girgiza kai alamar a'a. "To, ɗauko mayafinki mu je." "To, Momi." A haka suka tafi. Suka je, Momi ta ce mata binta suka yi suka tafi wurin Aslam. A lokacin a zaune yake yana kishingiɗe da bango, yana sanye da gajeren wando da singileti, hannun shi riƙe da na juna. Kana ganin shi ka san tunani yake yi. Daddy ya shiga wanka. Da sallama ta shigo ɗakin, baby na biye da ita. "Sweetheart, ya jikin naka?" Momi ta tambaye shi. Saboda tsananin tunani bai je ta ba, sai da Momi ta sake kiran shi sannan ya je ta. Mai da idon shi yayi kansu. Tirab suka yi four eyes da baby. Nan take ɗauke idonsa, ita ma haka. Amma shi kallonta ya sake dawowa da nan ya fara ganinta, ya ci gaba da kallonta sai da Momi ta yi gyaran murya sannan ya ɗauke idon shi da suka ciko da hawaye. Momi kusa da shi ta matso. "Ya jikin naka?" Tambayar shi ta yi, bai amsa ba, ya mai da idon shi kan baby. Ya mata kallon ƙurilla. Dafa shi kawai Momi ta yi. "Sweetheart," Momi ta kira shi. Kallon Momi ya tare da faɗa jikinta yana kuka. Rungume shi ta yi tare da shafa bayan shi. "Haba sweetheart, me ya abin kuka haka?" Aslam ce. "Momi, tabbas na tabbatar da mu lokacin mutuwa na yanzu." "Stop saying that, Aslam, babu abin da zai same ka." Cikin kuka ya sake cewa, "Momi, ne kaɗai na san abin da nake ji a kirjina da zuciyata. Azaban ya min yawa. Please do something before I die of heart attack." Momi ita ma kukan kawai ta fashe da shi, bata iya ce masa komai ba. "Haba Habibi, yanzu ko tunani na da daddynka da Sultan ba ka yi, ba ka son mu kenan? Ka fi son baby a kanmu, har kake cewa za ka mutu don baka samu baby ba?" Cikin kuka ya girgiza kanshi. "Momi, duk duniya ba ni da kaman ku. Abin da nake ji game da baby ne ya bambanta da abin da nake ji game da ku. Momi, jikina ne kamar ba ni ba. Da ina da daman buɗe miki zuciyata ki gani, da na buɗe miki. Da daman cire son baby, da na yi haƙuri da shi. Ba zan iya ba. Ba zan iya yi wa baby kallon ƙanwa ba, kallon wata na so ta ƙi ne nake mata." Kuka ne ya ji ƙarfin shi yana yi. Momi tana ya ci gaba da cewa, "Momi, na san cewa saboda abin da na yi mata ne kuma na ɓata muku rai, kuma na yi da na sani tun tashin farko. Allah ne ya jarabce ni da son wacce ba ta so na." Daga kan shi ya kalli fuskar Momi wadda ya jike fata-fata da hawaye tare da cewar, "Momi, ki yi haƙuri, ban taɓa soyayya ba. Ki yafe mini, ko Allah zai sa na daina son baby." Momi share hawayen fuskan shi ta yi tare da nata, ta ce, "Ka yi haƙuri." Mai da kan shi ƙirjinta ta yi tana shafa kan shi. "Ka bar faɗan haka, na riga na yafe maka. Kana iya shiga falo na, amma a one condition." Da sauri ya sake ɗago kanshi yana kallon Momi. "I will do anything domin na ga na share kurakurai na kin yafe min. Za ka min alkawarin ba za ka ƙara taɓa mace ba wadda ba matanka ba duk rintsi?" "Wallahi Momi, na miki alkawari. Kuma dama ba aiki na ba ne, ba zan kuma ƙara taɓa wata macen da ba matata ba. Ka share fuskanka ka gaya min inda ke maka ciwo." Goga fuskan shi yayi, still hawaye bai daina zubowa ba kamar wani mace. "Momi, zuciyata ne ke min ciwo." "Allah zai baka lafiya." Gyaɗa mata kai kawai yayi. Kana ganin shi ka san yana jin jiki, zaka rantse da Allah yaro ne bayan kuma ɗan shekara 32 ne yanzu. "Ka tashi mu je in zuba maka abincinka wadda baby ta dafa maka." Kallon mamaki ya yi wa Momi. "Momi, baby sai ta dafa min abinci?" Dariya Momi ta, yanzu ake koya mata. Wani kukan takaici ya fara yi, wai yanzu baby ta iya girki kuma ba shi za ta yi wa girki ba. Yanzu waɗannan abubuwa duk Da aka yi za su aurar da ita ga Sadiq ne, kamar zai haɗe zuciya mutum nan bakin ciki. Mommy, ba zan iya ci ba. Mu je ka ci koda kaɗan ne kafin doctor ya zo. Girgiza kan shi, ba zan ci ba mommy, ki bani tea kawai na sha. Habibi, mu je ka ci abincin nan ko kaɗan ne, ka ji ko? Shikenan, duka duka ne ɗin ma a nan zan huta a cikin wannan littafi mai taken Su Ne Sanadi. Sai a yi min haƙuri da uzuri, mu garzaya littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wadda shi ɗin ma tare suke da ɗan uwan shi. Babu abin da zan ce sai dai ce ku nema kawai ku sha labari. Tare suke, ba hutu rabin lokaci ko jinkiri.